Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To gashi Allah ya kamu garin Abuja, gani ga Shagon Aleka. Shagon Aleka, a wannan wasa da aka yi, me za ka iya ɗan tofa a bakinka akan wannan wasa da aka yi?
Eto, da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum.
Ina wa kowa sallama irin ta addinin musulunci. To dai babu wani abu da zan iya cewa sai dai in ce alhamdulillahi, saboda dukkanin abin da za a yi lafiya a tashi lafiya, to sai dai godiya wurin Allah.
Gaskiya ne.
To na farko dai suna na Yusuf. Laƙani na a watan dambe ana ce man Shagon Aleka, ni ne ciyaman na 'yan dambe baki ɗaya all Nigeria, kowa ya san da wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka wannan dambe da aka yi tsakanin Ebola da Bagon 'yan sanda, an yi dambe gaskiya, ƙazaman dambe. Sai da duk wanda ya kalli wannan dambe zai gani turmin farko an yi dambe da gaske, Ebola ya taɓa Bagon 'yan sanda. Turmi na biyu Bagon 'yan sanda ya taɓa Ebola tabbas.
Gaskiya ne.
To amma magana da aka yi wa duk abin da yake da doka, to ba za a taɓa samun matsala a kai ba.
Gaskiya ne.
Abin da kuma bai ba tsara shi bisa doka ba, to za a samu matsala.
Gaskiya ne.
To shi Ali Zuma ya tsara wani abu ba wai bisa doka ba.
Gaskiya ne.
Saboda idan dai ka tsara bisa doka, tunda har Ebola ya fita waje, rafali ya je ya jawo hannun Ebola. Ya ce to ko da Ebola zuwa dawowa da shi, yadda rafali ya riga busa, ko dawowa da shi da ya yi da shi fili, ko faɗuwa ya a filin nan, ba kisa ba ne, sai da rafali ya riga ya busa.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne? Amma me, tunda rafali ya riga ya busa, aka dawo da Ebola, Ebola aka ce hannunsa ya samu matsala kaza da kaza, to aka ce to shikenan, yanzu me za a yi? To a lokacin da Ali Zuma ya fito da wani tsari wanda shi bai ban san, mu dai ba mu san tsarin nan ba.
Gaskiya ne.
Ya ce ya ba da minti 2. Idan dai Ebola bai dawo ba, za a biyo Bagon 'yan sanda mota. Kuma wannan ba daidai ba ne, sai da ba a haka.
To Shagon Aleka, a faɗan nan da ya kai kaji ya faɗa din?
To ni dai haka ne na ji an ce, ko ba gani gaskiya ban je ya faɗa ba.
Kai ma baka ji ba.
Amma kuma yau da yamma na a loudspeaker na ji kuma ya faɗa tabbas.
Ok, bayan an gama kenan.
Eh, bayan an gama kenan, shi ne ma ne zo na loudspeaker nake gaya masa cewa kada ka manta damban Ebola da Garkuwar Cindo a Kano. Da Garkuwar Cindo ya ce shi baya gani, cewa aka yi an ɗaga damban sai sati mai zuwa. Da yake rabansa ne ai ya ci ai.
Ya ci, haka ne.
To saboda haka idan dai ba za a yi damban nan da yamman nan ba, sai a ɗaga sati mai zuwa a yi. In kuma ba za a yi ba, sai a raba masu wannan abun, kowa ya ɗauki nashi kasan, ko a raba masu shi biyu. To ka je da ka'idar wasa yake, in dai har a gaskiya ce zahirin magana gaskiya za a yi.
Gaskiya ne.
Yawa, ni ba na goyawa baya ƙarya.
Gaskiya ne.
Yawa.
To wato Malam Yusuf Aleka dai gashi nan wato ya ɗan tattofa abin da zai faɗa akan wannan wasa da aka yi. Masu sauraron mu, wato dama kun san dai Shagon Aleka, Yusuf Shagon Aleka daga ɓangaren kudu shine ciyaman na 'yan dambe gabaki ɗaya na All Nigeria.
All Nigeria.
To gashi yanzu ya ɗan tofa abin da zai ce, sai dai kuma me zai gaya wa ku masu saurare, dan ƙara yi muku nasihar akan wasan don ku san cewa gashi abin da ya wannan a ƙarshe me zaka ce wa mutane?
Ni dai magana da zan iya gaya wa 'yan kallo ɓangaren kudu da arewa da gurmaɗa. A yi haƙuri, saboda shi kan dambe ya gaji haka. Dambe ana samun akasi irin wannan da dama da dama, saboda idan dai ba za ka manta ba kai Malam Musubawu, akwai lokacin da aka yi damben mota, wato final tsakanin Ebola da Garkuwar da na farko kenan.
Eh, gaskiya ne.
Wanda Ebola ya samu matsala a hannu, aka ga ba zai iya ba, aka ba shi kwana ɗaya, aka ga ba zai iya ba, ya ce kawai shi ya haƙura. Aka daga hannun Garkuwar da aka ba shi motar nan.
Gaskiya ne.
Amma da aka zo ta na biyu, final na biyu, da Garkuwar da ya ga ba zai iya ba, shi ɗan Liti cewa a ɗaga shi zuwa sati mai zuwa.
Gaskiya ne.
Ko ba ka bane?
Gaskiya ne.
Amma da satin ya zagayo, da yake rabansa ne ai ya ci.
Ya ci, gaskiya ne.
Saboda haka ina son dai kawai nan ga biyo 'yan kallon mu haƙuri, mu ɗin nan 'yan dama da kuke ganin mu, kanmu ɗaya yake.
Gaskiya ne.
'Yan kallo ku ne dai kawai kuke tako ta shirman naku can daban. Menene shirman 'yan kallo? Kaga wannan yana faɗa da wannan, ko kuma wannan yana zagin ɗan dambe. A'a, mu ba uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Gaskiya ne.
Sai da su muke nema, sai da mu suke nema.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan kuka gama muna hayaniya tsakanin mu, mu 'yan dambe.
Ni ba mai hayaniya ba ne gaskiya. Amma wanda zai ce ya taɓa ganin hayaniya na.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan kuka ga muna hayaniya mu tsakanin mu 'yan dambe, to dan Allah da Annabi, shawara ta ga 'yan kallo, ku dinga zira mana ido, saboda za ku zo ku gan mu tare kuma.
Gaskiya ne, bayan an gama wannan hayaniya.
Bayan an gama wannan hayaniyar sai kaga an yi hayaniya, an yi jefa-jefa, an ɗauko makamai, an yi wace uwa, amma kuma idan aka je aka dawo, wallahi guri ɗaya zaka dawo ka same mu muna zaune da kudu da arewa da gurma da haka muke.
To, alhamdulillah.
Sai haka kawai dai ni da abin da nake baiwa 'yan kallo shawara, dan Allah ku daina shiga faɗan 'yan dambe, ba ruwanku da 'yan dambe. Idan ɗan dambe ya burge ka, ka kira ya kamar alheri. In dai baka da abin yi mai alheri, in mai addu'a, ta shi da addu'a. Addu'a ma shi ma ya isa.
Tafi ma, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka sai da wani akwai ɗan kallon da zai kira ka kamar zai ma alheri, ya zage ka.
Gaskiya ne.
To yana amfanin wannan?
Babu.
Kawo ba ka bari mu ma iyaye mu suna sama ba. Amma me, duk abin da ke kawai ka sa kanka, to ka sa kanka ne.
Gaskiya.
Kuma ka bari mu dai muna fatan Allah ya canza mana sana'a.
To bayani daga bakin ciyaman kuka samu, wato Yusuf Shagon Aleka. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma insha Allah rabi za mu ci gaba da bibiya dai har ƙarshe mu ji abin da yake wakana a wannan guri.